Eh, ai ka san kullum kana ƙoƙari ne ka gyara al'amura ba ɓatawa ba. Idan muka ga akwai wata hanya wacce za mu sa su su gyara harkar tsaro, mun fi son ta. Cewa idan ba su gyara ba kar mu fita zaɓe, wato last option ɗinmu kenan. Iya ƙarshen abin da za mu iya musu kenan. Domin zaɓen nan ya nuna cewa ba mu suke wakilta ba in ba su iya kawo maganin kashe-kashe ba. Kuma ka lura da yadda ƙasa ta ɗau ɗumi. Me yasa ta ɗau ɗumi? Me yasa mutane suka karɓi maganata da muhimmanci? Saboda na faɗi zuciyarsu. Zuciyar kowane ɗan Najeriya na kirki ita ce, ke gwamnati tashi ki kawo mana tsaro. Domin da ko kuka ce mana abin da ya sa ba kwa goyon bayan waɗancan da suke shugabantanmu shine babu tsaro. To yanzu ku kuma mun kawo ku har da kuɗin aljihu aka yi amfani don kawo ku, ba mu samu tsaro ba, kuma in mun ce ku ba mu tsaro ma kuna jin haushi. To kaga wannan ya nuna kenan dole ne mu yi ƙoƙari mu nuna musu, mu musu yaren da za su ji. Ai kaga yanzu sun ji wannan yaren, sun fahimci saƙon sosai, sun gane cewa eh, 'yan ƙasa fa da gaske suke yi. Saboda haka yanzu duk abun da za su yi, za su yi. Ita ce wannan, mu ta musu yarurrukan da za su gane. Duk yaren da za su gane, matuƙar ba mu saɓa doka ba, sai mun gaya musu cewa ku kawo mana tsaro. Mu abin da muke buƙata shine ran ɗan Najeriya ya zama ya fi gwal daraja. Ran ɗan Najeriya ya zama babu wanda zai iya zubar da shi ya tafi lafiya. Duk inda ya shiga sai an kamo shi an hukunta shi, ko wane ne shi. Mu abin da muke son ƙasanmu ta zama kenan. Shi yasa na ba da wani taken abin da ɗan Najeriya yake so a samu. United Nigeria free from insecurity. Shi muke so. Haɗaɗɗiyar Najeriya wacce babu rashin tsaro a cikinta. Ai yanzu ne za a yi gwagwarmaya. Ai da ban san cewa zan iya kawo wani sauyi a ƙasar nan ba. Amma yanzu dalilai sun nuna cewa in Allah ya so zai yi amfani da ni wajen sauya tunanin 'yan Najeriya su tashi tsaye su nemi haƙƙinsu na samun ƙasa wacce take babu zub da jini. Na ce su tashi tsaye kuma ina nufin a farfajiyar tsarin mulki. Ina nufin a tsakankanin dokokin ƙasa. A mu ba ruwanmu da wannan ai. Mu tuntuni muka koya wa 'ya'yanmu da almajiranmu cewa ba ruwanku da rigima. Ai cewa in dakata, ai ya nuna cewa ni ba mai rigima ba ne. Kaga na yi rigima da wani akan wannan? Kaga na zagi wani? Ba ruwana. Wancan masallaci da kake magana ma yanzu ba ma ta tashi ake ba. Muna shirin samar da katafariyar cibiyar zamantakewar al'umma a musulunce a tsakiyar Abuja. A da aini ko unguwar ma ba na zuwa yanzu. Me zan je in yi? Ai daman ne masallacin nan shi aka neme ni, kuma ka je ka tambayi 'yan unguwar. Za ka iya ɓadda ni a Apo. A Zone E ɗin za ka iya ɓadda ni. Ba abin da yake kai ni sai sallah, sai karantarwa. Amma karatu ai yanzu aka fara. Baka ga yanzu yanda na buɗe na fara karatun tafsiri a social media handle ɗina, baka ga yanda ake kallo ba a ƙasar nan? Ai alhamdulillahi. Su yi haƙuri. 'Yan Najeriya su yi haƙuri kuma su dage, su ke da cin nasara.
Su dage akan wannan cewa su ba sa son ƙasa mai tashin hankali. Su suna son zaman lafiya a ƙasarsu, kuma su gane cewa 'yan Najeriya yanzu iri biyu ne. Akwai 'yan ta'adda da masu goya musu baya a fakaice ko a tsaye, da kuma 'yan ƙasa masu son zaman lafiya. Haka mu muna nan muna tare da 'yan ƙasa masu son zaman lafiya, masu son kar a kashe mutane, kuma ba abun da za a mana mu girgiza. Na taɓa faɗa, idan jini na ne zai zama fansa Najeriya ta zauna lafiya, zan bayar.